To jama'a, salamu alaikum. Ya kamata a je a samu masu rabon haɗa a taron sai dai yawo. Yau sai dai yawo sun buga taron su, ana cikin taro haɗa ya ɓarke tsakaninsu. Saura suna cewa a bar Nijar da Burkina da Mali, a bar su su ci gashin kansu, tunda sun ce ba za su yi tahiyan nan ba. Arman dole ba dole ba ne ba. Saura suna cewa idan muka bari suka fita, yaya za mu da tattalin arzikinmu? Don haka a maido mu ko da ƙarfi a ci gaba da wannan tafiye. Bai ma'ana sun nuna ma duniya ɓaro-ɓaro cewa mu ne muke ɗauke da su baki ɗaya, wanda dama mu mun riga mun san wannan magana haka take. Yanzu gashi nan hwaɗa ya buɗe a tsakaninsu. To dama mun gaya muku, Allah ya ce wa alƙaina bainahumul adawatu wal baghdha'u ila yawmil qiyama. Haka zan saka adawa, haka zan saka ƙiyayya da adawa tsakaninku har ƙiyama ta tsaya, saboda mummunan aikin da kuka aikata. Yanzu kun ga kun dawo kuna cin kawunan ku ko? To Ubangiji Allah ya ƙara wargaza ku. Mu je dai gaba.
Wannan ya nuna raunin da ECOWAS take da na faɗa a ji. Sannan a siyasance ya nuna waɗannan ƙasashen ko wannan ƙungiyar a siyasance ba ta da ƙarfin faɗa a ji da ƙarfin muryar da za ta iya tirsasa ra'ayayyukanta ko kuma ta influencing wasu ƙasashe a siyasance ta ɗauki wani ra'ayi ko ta canza wata matsaya kamar yadda muka gani. Sannan bugu da ƙari kuma wannan yana daɗa ayyana matsayar da ECOWAS ta ɗauka. Kamar kenan matsaya ce da ba ta ƙashin kanta ba, ba matsaya ce sahihiya ba. Inda matsaya ce sahihiya, ECOWAS bai kamata ta canza matsaya ba, domin matsalolin da suka ayyana matsayar ECOWAS akan wannan matsala ba su canza ba. Tunda kuwa matsalar ba ta canza ba, bai kamata ya zama in akan gaskiya ECOWAS take, bai kamata a ce ta zama tana wasu kalamai masu rauni da shauransu ba. Saboda haka nazarin da muka gani shine cewa akwai babban ƙalubale ga ƙungiyar ta ECOWAS, da kuma cewa idan ba ta yi da gaske ba, sauran wasu ƙasashe ma muddin ECOWAS za ta riƙa ƙaƙaba musu takunkumi da mai da su saniyar ware, nan da nan za su iya fita daga ƙungiyar.
Kalaman Dr. Riya'u